Gumi ne ya jiƙa masa riga, baki na rawa ya ce,
Goggo, me yasa mutumin nan zai yi mana haka? Me yarinyar nan ta yi masa da har zai yanke mata irin wannan hukuncin?
Munafuntarsa aka yi Ibrahim, me yasa tun farko baka same shi ka faɗa masa abin da ya faru ba?
Goggo, ya za a yi na tona wa yarinyar nan asiri? Wane namiji ne kike ganin zai ji wannan al'amari ya yarda da auren?
To ai ga irin ta nan an yanka ta tashi, domin dai likitar da ta duba ta a washe garin ranar.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Har yanzu dai muna nan akan littafin da muke karanta muku mai suna
Ga irin ta nan.
Kashi na 47, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Kuma duk wanda ya tona asirin wani, shi ma sai Allah ya tona masa. Yanzu ni tsoro na Allah da Annabi kada maganar ta fita jama'ar gari su dinga yi mana wani irin kallo. Tana kuka take maganar. Gaba ɗaya na ji zuciyata ta karye, zafafan hawaye suka fara zubo min. Na ce, Gwaggo, insha Allahu hakan ba za ta kasance ba. Idan kuwa maganar ta fita, to zan tattara kayana na gudu gurin mahaifiyata.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Kuka take yi sosai tana kallo na haɗe da girgiza kanta. Kaina na sunkuyar ƙasa ina shaƙar hanci tare da jin tsananin tausayinta a cikin raina. Gwaggo, baƙuwa kika yi ne? Na fito domin ɗiban ruwa na ji magana a ɗakin ki. Maganar Ummatu ce ta dawo da mu nutsuwar mu, tana tsaye a bakin ƙofar ɗakin hannunta riƙe da labule.
Idanu muka haɗa, ta ce, "Au, ashe Sa'ida ce." Na gaishe da ita, ta amsa fuska a sake tana tambaya ta mai gidana. Gwaggo ta ce, "Ummatu, wane mai gida kuma kike tambayar ta bayan ya sake ta?" Da sauri ta ce, "Gwaggo, ban gane maganar ki ba."
Ta ce, ina nufin Alhaji Nura ya saki Sa'ida saki uku. Da sauri ta ce, "Subhanallahi, Sa'ida, garin ya haka ta faru? Me kika yi masa?" Gwaggo a ɗan hasale ta ce, "Rabi, har kin manta ashe?" Kallonta ta yi, jikinta duk ya sanyi. Gwaggo ta ci gaba da cewa kowane namiji dai yana kulafacin wannan abu, butulci. To da Alhaji Nura ya tabbatar da cewa Sa'ida ba ta da shi, shine ya yanke shawarar sakinta. Ummatu shiru ta jikinta duk yayi la'asar, ta ce, to amma me yasa tun farko bai magana ba sai da ta yi watanni a gidansa? Gwaggo, anya wannan ce matsalar? Girgiza kanta ta ce, Rabi, wannan ce matsalar, ko kin ki ko kin so. Sai matsala ta biyu, ashe Khalid duk jan kunnensa da na yi akan kada ya je gidan mutumin nan sai da ya je, saboda tsabar wuce gona da irin nasa har ƙuryar ɗaki ya shiga. Ummatu gabanta na faɗuwa ta ce, Gwaggo, a yaushe Khalid ɗin ya je gidan bayan yau satinsa 3 da tafiya?
Gwaggo ta ce a ranar da zai tafi ya je gidan da safe, kuma Alhaji Nuran ya ritsa da shi a ɗakin baccinsa. Rabi, wannan wace irin masifa ce yaron nan yake so ya jawo mana? Ummatu ta ji wata azababbiyar ƙwalla ta cika mata idanunta. Wace irin masifa ce wannan? Wane irin kulafici da kwaɗayi yaron yake yi akan wadda bata dace da shi ba? A ranar da Gwaggo take yi masa faɗa akan kada ya je gidan, Ummatu tana jin su har ta shiga ɗakin ta sanya baki, ashe shi jin su kawai yake yi da kunne. Ya mai da su shashashe sai da ya je ya ɗauko musu magana.
Kai ta kaɗa ta bar gurin ba tare da ta ce komai ba. Gwaggo ta ce, duk kace-kacen da zai yi da zaki, dole sunan Khalid ya fito a cikin mutuwar auren Sa'ida. Ko da kawu ya dawo ya same ni a gidan, bai kawo komai ba a cikin ransa. Muka gaisa a natse, ya shiga gurinsa domin cin abinci da hutawa. Gwaggo bayan ta tabbatar da cewa ya ci abinci ya huta, sai ta fito tsakar gidan tana ƙwala masa kira. Da sauri ya buɗe ƙofar gurin nasu ya fito yana faɗin, Gwaggo, lafiya dai ko?
Ina Sa'ida? Ina dai fatan ta tafi gidanta.
Sa'ida tana nan ai, kuma ta dawo kenan sabida saki ukun da mijin nata ya rattaba mata.
Kawu wani irin gumi ne ya jiƙa masa riga, baki na rawa ya ce,
Goggo, me yasa mutumin nan zai yi mana haka? Me yarinyar nan ta yi masa da har zai yanke mata irin wannan hukuncin?
Munafuntarsa aka yi Ibrahim, me yasa tun farko baka same shi ka faɗa masa abin da ya faru ba?
Gwaggo, ya za a yi na tona wa yarinyar nan asiri? Wane namiji ne kike ganin zai ji wannan al'amari ya yarda da auren?
To ai ga irin ta nan an yanka ta tashi, domin dai likitar da ta duba ta a washe garin ranar da al'amarin ya faru, to ita ce ta tabbatar masa da gaskiyar lamarin. Bayan haka kuma ashe Khalid a ranar da zai tafi sai da ya je gidan, saboda kuma wuce gona da iri irin nasa har uwar ɗaki ya bi ta. A taƙaice ma sai da mai gidan ya shiga ya same shi, Ibrahim, ka faɗa min, shin Khalid me yake nufi da aikata hakan? Ɓangaren Anti Murja kuwa duniya sabuwa suka buɗe shafin iskanci iri-iri ita da mutanenta. Hajiya Aziza tuni ta dawo da zuwa gidan, domin daga zarar mai gidan ya fita, ƙawar tata za ta kira ta a waya ta zo su yini suna shaiɗancin su. Shi yasa kwata-kwata bata damu da lallai sai yayi sex da ita ba, saboda tana samun biyan buƙata a gurin abokanan shaiɗancinta. A nasa ɓangaren kuma kullum cikin shi mata albarka yake, yana faɗin babu wata ƴa mace da ta cancanta yayi rayuwar aure da ita sai ita. Domin ta kowane ɓangare tana kula da shi kuma tana masa biyayya, duk abin da ya nuna baya so tana ƙoƙarin kiyayewa. Kullum ƙoƙarinta ta kwantar masa da hankali, saboda haka ta kwantar da hankalinta ba zai sake yi mata kishiya ba, tunda ya fahimci cewa yanzu mata suna su ma suna suka tara. Anti Murja sosai ta ji daɗin kalamansa, sai ta ci gaba da yi masa kwance-kwance a zahiri kenan, a baɗini kuwa Allah ne kaɗai ya san irin ta'asar da take tafkawa. Assalamu alaikum, mutanen gidan nan kuwa suna nan? Uwale ce ke rangwaɗa sallama a cikin gidan. Gwaggo ta fito daga banɗaki da buta a hannunta ta ce, wa alaikis salam, Uwale ke ce da tsakar rana haka? Uwale ta ce, wallahi kuwa daga Janguza nake, na je na yi siyayya, kin san yau ranar kasuwa ce. Gwaggo ta ce, ayya Uwale, kin san za ki je Janguza, me yasa baki shigo kin karɓi sautu na ba? Ni ma daddawata ta ƙare tuntuni nake so a siyo min. Uwale ta ce, ai na ga ba ke kike girkin gidan ba, shi yasa ban yi tunanin shigowa na faɗa miki ba. Gwaggo ta ce, a'a, wata rana ni nake girki na, shi yasa zaki ga bana rabo da kayan miya busassu. Uwale ta ce, to ai babu matsala, bari na yi sallah na huta sai na raba kayan da na siyo kashi biyu, ki ɗau ɗaya na ɗauki ɗaya. Gwaggo ta ce, ai haka kuma Uwale? Murmushi tai ta ajiye buhun hannunta da faɗin, ai kuwa an yi an gama Gwaggo, ai babu abin da zaki nema a gurina na hana ki. Gwaggo ta ce, to na gode Uwale, Allah ya ƙara zumunci, ta amsa da amin. Gwaggo ta miƙa mata butar hannunta ta karɓa da sauri ta shiga ban ɗakin. Ɗakin ta shiga tana tashi na da faɗin lokacin sallar la'asar yayi. Miƙewa zaune nan ina murza idona na ɗaga kai na kalli agogon da ke kafe a bangon ɗakin. 4:20, da sauri na miƙe na fita tsakar gidan domin ɗaura alwala. Haɗa ido muka da ita a lokacin da ta fito daga ban ɗakin, fuskata na gyara saboda na san halin matar da sa ido da bin diddigin tsiya. Uwale tsugunnawa tai tana ɗaura alwala tana satar kallon Sa'ida da mamakin zuwanta gidan.
Butar ta miƙo min tare da faɗin, alwala za ki ɗaura ne? Karɓa ne tare da ɗaga mata kai na shiga ban ɗaki na barta a wajen.
Wale ɗakin Gwaggo ta nufa tana zancen zuci, a maimakon da ta shiga ɗakin ta tayar da sallah sai ta tsaya ta tallafa haɓarta da faɗin, Gwaggo, lafiya kuwa? Zuwa na gidan nan uku ina ganin Sa'ida. Da farko na ɗauka zuwa ta yi ziyara, yau kuma sai na cire wannan tunanin ganinta ta fito da alamun bacci a idonta, ga kayan jikinta irin na zaman gida, shin wai me ke faruwa ne? Gwaggo ta kalle ta da faɗin, Uwale, yi sallar tukunna sai mu yi maganar. Uwale ba dan ranta ya so ba ta tayar da sallar tana wasu wasi tsabar son gulma. Ko minti 5 ba ta yi ba har ta idar da sallar ta juyo tana fuskantar Gwaggo da faɗin, ke nake sauraro. Gwaggo ta ce, Uwale, ai tsayin watanni 2 da suka wuce mijin nata ya sake ta har saki uku. Uwale ta zabga salati tana sake tallafa haɓa ta ce, akan wane dalili? Me ta yi masa da zai mata cin mutunci irin haka? Gwaggo ta ce, babu wani dalili Uwale, giyar kuɗi ce kawai take ɗibarsa, shi yasa ya mana wannan wulaƙancin.
Uwale ta ce, kai, amma wannan mutumin an yi ɗan iska, yana yawo da kurtun ciki kamar an kifa ƙwarya. Ya sami kyakkyawar yarinya santaleliya, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Amma ya mata wannan wulaƙancin, shin yanzu wane mataki kuka ɗauka a kansa? Gwaggo ta ce, Uwale kenan, wane mataki kuwa za mu ɗauka, mun bar shi da Allah. Uwale ta ce, ai kuwa idan ni yayi wa wannan iskancin ba zan yarda ba, sai na bi malamai na dagula masa lamuransa. Gwaggo ta ce, Uwale, rabu da shi kawai, da sannu Allah zai nuna masa kuskurensa.
Gyaɗa kanta ta yi tare da faɗin, ni kuwa Goggo da za ki yarda da na raka ki gurin wani malami a cikin unguwar 'Yar Kwaɗi. Ya yi muku aiki akan wannan wulaƙancin da ya muku, haka kawai ya mayar da yarinya ƙaramar bazawara?
Gwaggo na ƙoƙarin yin magana na shigo ɗakin fuska a murtuke na ce, Uwale, ashe baki daina biye-biyen malamai ba? Kallo na ce tana hangama baki na ce, kin kai matakin shekara 60 a duniya. Wani jin daɗi kike nema a duniya, me kike buƙata kuma? Uwale, rayuwarki ta ɗauko gangara a matakin shekarun da kike kai. Kamata ya a ce kullum kina istighfari domin neman gafarar Allah, amma saboda tsabar son zuciya kina sake miƙe ƙafarki duk inda wani malami ko ɗan tsibbu yake, kin san gurin, ki ta yawo da slippers kina asarar kuɗinki. Shin me kike so ki zama? Wallahi matuƙar kika mutu baki tuba ba sai kin shiga wuta, domin kin saɓa wa Allah da umarninsa. Gaba ɗaya daga ita har gwaggon jikinsu yayi sanyi. Na kalle su da faɗin, ni idan domin ni za ku je gurin wani malami to bana buƙata. Na fi buƙatar ku ɗaga hannunku sama ku roƙar min Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Gwaggo ta ce, ni dai baki ji na ce komai ba akan maganar ko? Na ce eh, ban ji ba. Ban ji ta bakin ki ba Uwale na ji dama tun da na ga tana kallo na na san da magana a bakinta. Ta ce ke kin ga Sa'ida, da girma na da komai ba za ki tsaya a kaina kina gaya min maganar banza ba. Tun kafin a haife ki na san Allah da ma'aiki, kuma aljanna dai babu wanda yake da tabbacin samunta. Kowa hasashe yake, saboda haka wannan wa'azin ya isa haka.
Murmushin takaici ne na shiga ɗakin ina faɗin, Uwale gaskiya ɗaci gare ta, shi yasa za ki ga kamar na yi maki rashin kunya.
To tunda abin haka ne, ke kaɗai za ki yawon malamanki, amma kada ki sake zuwa ki ja Gwaggo, ki ƙyale ta ji da abin da yake gabanta. Gwaggo ta ce, ke bana son rashin kunya, ya isa haka. Uwale na ‘yar dariyar dabara ta ce, a'a Gwaggo, ki ƙyale Ja'ira ta ci gaba da faɗa min magana yanda ranta yake so. Gwaggo ta ce, Uwale, ki yi haƙuri don Allah, kin san halin ɗan yau ba a iya masa, duk abin mutumin da zai yi sai su kushe su kawo wasu su ce lallai shi ne daidai. Uwale ta ce, to ai shi kenan, tunda ba ta so a kai sunanta inda za a taimaka mata sai ta yi ta zama a gida tana tsotsar tsamiya. Gwaggo murmushi ta yi da faɗin, ko kuma ta dinga haɗa kafaɗa da kafaɗa da ni ba. Uwale na ƙoƙarin miƙewa ta ce, ai kuwa dai ni yanzu tafiya gida zan yi na je na huta, bari na kwance buhun na baki kayan miyan. Gwaggo ta ce, Uwale, dole fa na rage miki wani abu, bana so ki kwashe kayanki ki yi min gwaninta da su. Uwale ta ce, ai ni na yi niyya ba roƙa na kika yi ba, saboda haka dan Allah daina wata magana. Gwaggo ta ce, to shikenan, na gode ƙwarai da gaske. Bayan tafiyar Uwale na kalle ta tana harhaɗa kayan gabanta na ce, wallahi Gwaggo ki yi hattara ki raba kanki da Uwale domin ta riga ta yi nisa. Ta ce, Sa'ida, ashe dai maganar nan bata mutu ba. Na ce, Gwaggo, magana bata mutu ba, dole na faɗa miki gaskiya. Ta ce, amma dai tunda take maganar ta baki ji na amincewa buƙatar ta ba ko? Girgiza kaina na yi na ce, ani ma kawai jinta nake da kunne mu rabu lafiya, amma ni me zai kai ni gurin wani malami bayan ina da Rabbis samawati, shi kaɗai zan ɗaga hannu na roƙe shi ya amsa min. Na ce, alhamdulillah Gwaggo, na ji daɗin wannan magana taki, ita kuma Uwale Ubangiji Allah ya sa ta tuba ta gane hanya mai kyau. Na amsa da amin ya Allah. Uwale kenan sarkin kyauta, ki duba ki ga uban kayan miyan da ta bani. Na ce, ai dama haka ne, ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ni kaina na shaida kyautar matar kuma tana ƙaunar ki, sai dai wani lokaci ni bana ƙaunar abotar ku saboda munanan halayyanta. Ta ce, haka ne, addu'a kawai za mu ci gaba da yi mata akan Allah ya shirye ta ta gane hanya mai kyau. Na ce, to Allah ya shirye ta. Ta amsa da amin ya Allah. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau daɗi gobe babu. Na kammala idda na samu nutsuwa alhamdulillah, kuma gurin aiki na sun karɓi uzuri na, babu abin da zan ce da ƙawata Hauwa sai dai addu'a domin ta taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata. Ranar Asabar da safe na samu kawu da maganar komawa ta aiki. Jim yayi na 'yan mintuna kafin ya ce, to shikenan Sa'ida, ban ƙi maganar ki ba, amma ki bari na samu babanki Alhaji Shamsu mu tattauna maganar. Na ce, to shikenan kawu, ina sauraro. Ya ce, insha Allahu zan kira sa a waya, duk hukuncin da ya yanke a kanki sai ki haƙuri, kin ji ko? A sanye na ce, to kawu. Miƙewa na babu kuzari a jikina na masa sallama na fita daga gurin. Kwana biyu da faruwar haka ya same ni a ɗakin Gwaggo ina yanke farce na, muka gaisa a nutse ya ce, Sa'ida, mun tattauna magana da Alhaji Shamsu, ya ce ki yi haƙuri, akwai tunanin da yake a kanki, sannan ya ce yana son ganin ki gobe, ki je gida ki same shi za ku tattauna wata magana. A sanye na ce, to shikenan kawu, insha Allah gobe da wuri zan shirya na tafi. Ya ce, to babu laifi, Allah ya sa alkhairi ne. Na amsa da amin ya Allah.
Har muka gama magana kawu ya bar gurin, Gwaggo bata ce uffam ba, kaɗin lagwaninta kawai take. Murya Uwale muka ji tana sallama, tsaki na ja a zuciya na ce Allah ya sa alkhairi ne ya kawo ta. Gwaggo ta gyara mata gurin zama a kusa da ita ta zauna suna gaisawa. A natse na gaishe ta na ɗauki wayata ina dubawa, ta kalle ni tana murmushi da faɗin Sa'ida gurin ki na zo fa. Kallonta na yi da mamaki a tare da ni ta ci gaba da cewa wani babban kamu na miki namijin aure, alhajin birni ne, mutumin mai kuɗin gaske ne, shine yake neman ‘yar dumadumar mace wacce bata taɓa haihuwa ba, kyakkyawa mai cika da kwarjini irin naki, sai kawai kika faɗo min a rai. Na garzayo domin na shaida miki halin da ake ciki. Sa'ida kika auri mutumin nan kin huta takaicin duniya, kuɗi ne da shi, dan a yanda nake jin labari ma ashe shine shugaban babbar kasuwar nan ta Kwari, kowane ɗan kasuwa a bayansa yake. Gwaggo cike da farin ciki ta ce ikon Allah Uwale, haƙiƙa na ji daɗin wannan labari. Dama Hausawa suna cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Na dinga kallon su ina gyaɗa kaina kafin na ce Uwale ta nan kuma kika ɓullo? Sakin baki tai tana kallo na, na ce to bari ku ji. Komai kwaɗayin ku ba zan yi auren dalili ba, saboda haka ki je ki nemo masa wata amma ba Sa'ida ba. Jiki ya sanya Uwale ta kalli Gwaggo da faɗin kin ga yarinyar nan tana nema ta yi mana buƙulu ko? Gwaggo ta ajiye makaɗin hannunta rai a ɓace take kallo na ta ce yanzu Sa'ida a zo miki da irin wannan alkhairin ki mayar da shi sharri, wai me yake damun ki ne? Murya na rawa na ce Gwaggo kada ki sake ki sa maganar Uwale a ranki, za ki fuskanci ɓacin rai mai tsanani. Na faɗa miki ni ba neman kai nake da kaina ba. Insha Allahu Allah zai fito min da mijin da ya dace da rayuwata, amma ni ba zan yi auren dalili ba. Ɗakin ya shiru bayan na gama magana ta, Uwale a sanye ta ce to ai shikenan Sa'ida, tunda kina mana baƙin cikin zuwa hajji da umara sai ki zauna ki ci gaba da tsotsar tsamiya. Na ce har da lemon tsami zan tsotsa, ba zan yi auren dalilin ba.
Gwaggo ta ce kin ga Uwale, idan Allah ya so za mu sauke farali, komen baƙin ciki da hasadar mai hasada sai mun sauke farali. Ki ci gaba da bincikawa a cikin 'ya'yan 'yan uwa da dangi, insha Allahu za a sami wadda ta yi masa.
Uwale ta ce ai kuwa yanzu zan bazama, insha Allah ba zan koma gida ba sai an dace. Mikewa ta yi tana gyara yafan mayafinta. Hanya ta kama ta fita, Gwaggo na yi mata fatan alkhairi. Gwaggo kwana ta yi bata kula ni ba, ko na yi mata magana da ƙyar take amsa min, jefi jefi za ta saki magana wacce idan na yi nazari a kanta sai na gane da ni take. Murmushi kawai nake cikin zuciyata nake faɗin masu irin halin Gwaggo ba za su taɓa zama da kishiya ba, idan kuwa sun yarda zauna da kishiya za ta sha baƙar wuya. Gwaggo wata irin mata ce mai wani irin bauɗaɗɗen hali. Da sauri na shirya na yi mata sallama, ta dakatar da ni wata leda Biba ta miƙo min da faɗin ki kai wa mahaifiyar taki. Ledar na karɓa da faɗin Gwaggo menene a ciki? Ta ce ke dai ki kai mata, miye naki na tambaya. Ledar na buɗe ina duba na ga busassun kayan miya masu yawan gaske. Murmushi kawai ne na ce to ni na tafi sai na dawo. Ta ce Allah ya kiyaye hanya.
Ina fita bakin titi a daidaita sahun Salim ta ci burki a gabana. Ɗauke kaina na ina sake tamke fuska ta, ya leƙo da kansa da faɗin Anti Sa'ida ina zuwa haka? Ba tare da na kalle shi ba na ce Hotoro na nufa. Murmushi ya cike da kulawa ya ce ai kuwa zaki jima baki samu babur ba, domin a daidaita wannan lokacin mun fi ɗaukar 'yan kasuwar Kwari da bakin asibiti. Amma tunda Allah ya haɗa mu kawai ki shigo na kai ki. Jin abin da ya ce ya sa na shiga babur ɗin ba tare da na yi masa musu ba. Jan babur ɗin ya yi da sauri muka bar gurin. Sai da muka yi nisa sosai kira ya shigo wayarsa, jin ya ambaci sunan Khalid a maganarsa ya sa gabana faɗuwa. Shiru ina sauraron maganar tasu ya ce okay to ni yanzu ina kan hanya, amma idan na samu nutsuwa zan kira ka mu tattauna wata magana. Daga can ɓangaren Khalid ya ce okay to shikenan, ni ma ai na kusa shigowa garin domin na yi muku sallama za mu tafi America wasa. Salim cike da jin daɗi da farin ciki ya ce kai amma na yi murna da farin ciki abokina, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya sa ka zama zakaran gwajin dafi, Allah ya sa ka ciyo mana kofi. Khalid ya ce amin abokina, na gode sosai, sai na ji ka. Salim ya ce babu damuwa, zan kira ka idan na samu nutsuwa. Sallama suka yi da juna kowa ya kashe wayarsa, jikina ne na ɗan fahimci wasu maganganu nasu. Ta Miro ya kalle ni da murmushi a fuskarsa ya ce Anti Sa'ida kin ji Khalid zai zo sallama ko? Kullum yana sake samun nasara akan harkokinsa, don Allah ku taya shi da addu'a. Kawai na iya cewa na kautar da kaina ina kallon hanya. To shi ma Salim ɗin ganin babu fuska sai ya ja bakinsa ya rufe ya ci gaba da abin da yake gabansa. Lokacin da na Shiga ɗakin su biyu na same su zaune, ga dukkan alamu muhimmiyar magana suke tattaunawa. A nutse na zauna a ƙasan kafet tare da rissunar da kaina ƙasa na ce, "Alhaji, barka da safiya." Cike da nuna kula ya amsa da, "Barka dai Sa'ida, kin ƙaraso?" Na ce, "Eh wallahi." Kallonsa na yi kansa a sunkuye yana kallon ƙasan kafet na ce, "Ya Aminu, ina kwana?" Babu yabo ba fallasa ya amsa min. Ɗakin ya shiru na 'yan mintuna, Alhaji ya gyara murya tare da kallo na. Jikina ya sanyi, na sunkuyar da kaina ƙasa ina addu'a akan Allah ya sa alkhairi ne. "Sa'ida, na ji uzurinki a bakin kawunki Ibrahim, inda yake faɗa min cewa kina so ki koma gurin aiki, haka ne ko?" A sanyaye na ce, "Eh, haka ne Alhaji, don tuntuni komai ya kammala, gurin aikin nawa sun karɓi uzurina. Sun ce babu damuwa, zan iya komawa bakin aiki." Ya ce, "To shi kenan Sa'ida, amma ban tari hanzarinki ba. Ina neman wata alfarma a gurinki, ina fatan zan samu." To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Mitta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.
Sai kuma ni Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan makwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna kuma ƙara sanar da ku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.